Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Allah ya kare mu daga dukkanin sharri, buƙatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Wannan yanayi da muka tsinci kai, ya Allah ka yaye, ya Allah ka ɗauke. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa Sidarians Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, wannan lecture na mishi taken cikin jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, topic ne guda wanda ya zo muku da taken yaro da goruba. Bahaushe ya ce sai lasa. Dalilin da ya sa akwai abubuwa guda uku daban-daban wanda alal haƙiƙa ‘yan uwa sun yi min tambayoyi. Tambaya na farko akan Pi Network ne. Tambaya na biyu akan Isra'ila da Iran. Biyun ma dai duk a kansu ne, amma tambaya ta biyu, shin ya kamata Isra'ila, sorry, ya kamata Iran ta yadda da tsagaita wutan nan da aka yi? Tambaya ta uku, wai menene ya janyo ƙiyayyar da ke tsakanin Amerika da Isra'ila akan Iran? To tambaya ta farko da kuma jan hankali da zan yi ma mutane shine abin yana bani mamaki sosai yanda za ka samu ‘yan uwanmu pioneers, Sidarians, more especially pioneers, an ba da grace period na yin KYC. Dan ka yi KYC ba shi zai determining cewa ka kuɓuta ba. Ya kamata lokaci bayan lokaci ka dinga duba checklist ɗinka. So alal haƙiƙa an ɗan samu wasu daga ciki ban ji musu daɗi ba, wanda an yi forfeiting Pi ɗinsu for the penalties ɗin da aka sake musu na grace periods na tsawon wata 6. To abin ina ganin shi ɗaya ɗaya mutane na biyo ni ta private har yana kasancewa ba daɗi gaskiya. Kaga wani an yi forfeiting Pi ɗin shi guda 800, wani 300, wani 400, kuma ya ce account ɗin shi ne, kaga ai bai yi ba. So tuntuni mutane suna son abin kuma sun bar shi. Yanzu da ka gan shi yana exchange, wasu kuma hankalinsu ya dawo kai, to kuma so man taɓa ne. Wallahi so man taɓa ne a game da Pi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kawai sai kamar ka bar mutane su zama smart contract ɗin kansu ne kawai su dinga yi da kansu. Kuma da yawa za ka ga mutanenmu they are sleeping. Akwai wahala fa. You dedicated almost 6 years, my brother, it's not easy. In jami'a ce ba a yajin aiki ka gama, ka yi project ka gama, ka yi dependent ka gama, ka tafi service ka dawo. 6 years is not easy. Amma muna taking ɗin abin just for granted ko da ka fara 2 years ne, it's not easy, my brother, it's not easy. It will never be. Yana da kyau mu yi ƙoƙari mu dinga focus. In ba ka focusing akan abin da kake yi, sai dai ka ga wani ya samu fa. Whatsoever kake yi a rayuwa ko menene, kai taking ɗin shi serious mana. Time wait for nobody. Lokaci baya jiran ɗan wani. Ba zai taɓa jiran ka ba. So ina kiran ‘yan uwa su dinga kula, yes. A ɗan dinga bi ana duddubawa if there is any technical issues. In kai baka san yadda za ka yi ba, maybe you can contact somebody very close to you. Wani ɗaya daga cikin mutanenka da za ka iya tambayansa, wane ya kaza yake, ya kaza yake. Tunda abin da yawa za ka ga cewa due to yanayin abin ya taho kuma mutanenmu sun yi shiru, but amma still pioneers suna buƙatan awareness. Awareness ba abin duk wannan boys ɗin da aka yi wani ya gaji ba abin da aka yi a tafiyan nan ba a yi komai ba, an shafi kan ne yadda ka san kotso ce, ka gane wata ganga kotso shafanta ake ita ba dukanta ake yi ba kaman kalangu. To shafa aka yi, but amma when times ɗin ya zo, people will start knowing, mutane za su fara gane cewa yes, abin da aka faɗa musu is true and is real. Amma yanzu kawai we are just moving ne, still we are developing ne. Na farko, you need to develop yourself. Na biyu, you need to focus. Na uku, you need to have determinations. Dole ne when you develop yourself to this industry or let's say to this piece where you are learning a lot, then ɓata kai lokaci ake yi a iya. Ka yi haƙuri da duk wani abu da zaka ji zaka gani, ka haƙura, ka daure, sannan ka cije, sannan kuma ka sa ƙwazo. So akwai payment at the end of the day. Bayan da za a yi kai sacrificing time ɗinka kai Kai sacrificing energy ka, kai wasting resources ɗinka, and at the end of the day you take it for granted. So ba za ka ji ko ina ba gaskiya. So wannan akan Pi kenan. Sannan mutane suna ta tambaya akan AI, Open AI da za a ce already Open AI akan Pi is a very simple thing. Da yawan mutane ba su bibi maganan da Dr. Nicholas ya yi ba ne, shi yasa suke ta ganin shi ko ba su saboda Pi ɗin yanzu kawai ganin shi suke yi irin awon gyaɗa. Ka gane ba irin ba wani abu da Allah gashi a exchange ba sa bibiyan shi. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa kawai sai na bar mutane su zama smart contract ɗin kansu. Ku dinga juya kanku, in kun fahimta fine, in ba ku fahimta ba fine. Amma abin da ka gani a Pi daman zai zo ya sanar da kai, kuma kafin abin ya zo ya sanar, an sanar da kai kafin abin ya zo ka gan shi. Mutane suna inkari akan yanayin ilimin da aka sa a cikin blockchain ɗin Pi, wanda ya sha bamban da traditional currency, ya sha bamban da traditional blockchain, ya sha bamban da dukkanin wani abu da kake expecting based on blockchain. Da ya tashi sai ce shi non-conformist ne, yana taking part ɗin shi ne ba part ɗin da ka sani ba. So yana developing new idea of development ne akan blockchain ɗin shi, ba irin wanda ka sani ba. So duk abin da aka gaya maka cewa za ka iya wayan gari ka gan shi a Pi, wallahi karkai kakkai inkari, because it's a very simple a wajen su, just like ABCD ne a wajen waɗannan core team ɗin. Abin da suka sanar da shi Dr. Nicholas da aka yi wannan taron da shi a Canada, ya faɗa abu uku kawai ya faɗa. Daga nan sai ɗan bayanai da ya yi sama-sama yake cewa already Pi zai tafi ne akan most three things: creating value, blockchain and what? AI. Creating value, blockchain and AI. Yanzu most of mutane sun yi suna creating value ɗinsu ne for good 3 years da aka kulle na enclosed network. So sun yi picking na GCV code ɗinsu yana reading, kawai time ne for implementing ya rage. Da aka zo sai aka ce a Pi zai tafi da dual value. Za ka samu mutane sun yarda cewa wasu sun ce bayan da za a haka ya yiwu a cikin blockchain. Wasu suka ce bayan da za a samu external and internal a cikin wallet. Wasu suka ce ba zai ma taɓa yiwuwa ba. You understand? So amma me yanzu ga dai AI, OpenAI, Gen, an yi integration ɗin shi da mini da Pi Network. Yanzu abin da za ka jira, da aka ce maka AI ɗinsu zai detecting ɗinka with the API and SDK, mutane da yawa sun ce kai labari ne. To yanzu gashi a dashboard ɗin sun faɗa. To yanzu abin da za ka ƙara yi sai ka ƙara jira ka ga menene second features ɗinsu da zai fito. Tunda you have seen it already and you are going to see new things again. So Allah ya taimake mu, Allah muke roƙo kuma ya datar da mu. Abu na biyu, most of Sidarians suna kira na text, suna biyo DP na ta WhatsApp, ta Facebook, ana min magana akan KYC issue, KYC most especially Zahid. Mun yi magana akan Zahid. Yanzu KYC gaskiya ba a yi ma mutane adalci kwata-kwata. Gaskiya ne. Ni na farko ba ni da slot ɗin yin KYC. Kuma tunda aka fara KYC ɗin nan, na je Zaria wajen Malam Adamu Jaja in ga ta ina ne za a iya fitowa da za a iya driving ɗin shi mutane su samu a yi ma mutane. So very unfortunate, sai aka kasance kawai slot ɗin mutum 50 za a iya badawa a rana. Kawai in kana da kamfani mutum 50 za ka iya yi ma KYC. So kaga in ka ce iya mutanen Adamawa za a yi ma wa yaushe wa shekara nawa za a yi misali. You understand? So bayan masu alfarma da sauransu. So sai na ga abin gaskiya su kansu is going to be a huge task for them. So ban yi magana ba, ban har yanzu ban ce ya ake yi ba. The only thing sai na fara ji ana maganan kuɗi. Akwai wanda wani mutum ya kira ni daga Abuja, ya yi magana da wani admin, ya ce to ya ga ya je na maganan KYC, ya dawo suna yin KYC. Ya tambaye shi, amma ba admin ɗin Zahid ba ne ko wani member na Zahid ba, su ba ne, can ne wasu daban. Yana so a mishi KYC, sai gayan yake faɗa mishi cewa, kuma ni na san shi, sai yake faɗa min cewa zai biya 30,000. Sai mutumin ya kira ni, na ce to Alhaji, biza za a maka ka je Turai? Sai ya fara dariya. Malam Sadiq, Baka rabuwa da. Na ce to Alhaji, in ba biza za a maka je Turai ba, ina kai na wani maganan ba da 30,000 a maka KYC? So ba na ganin laifin kamfanonin ne. In fito muku a mutum, to be sincerely speaking, laifin mu nake gani. Ina da alfarman da zan ce a yi min KYC, ko ina da wani irin ko matana ko wani ƙanina, amma wallahi ba wanda na kira. Wallahi ba wanda, har yau ba wanda na taɓa kira na ce me wane, eh ni ne wane, ina da alfarman mutum ɗaya, babu. Saboda in ɓera da sata, daddawa da wari. Har yanzu ana so mutanenmu su zama vast knowledge, ku gane me duniya take tafiya. Duk lokacin da kake buƙatan abu a wajen wani, kaga cewa abin ba zai yi ba ko is going to forbidden ɗin abin zai zo ya tabbata. Lokacin da POS ya fito, cashless policy ya fito, 1,000 kake nema a POS, baka ba ma masu POS ɗin. Da mutane suka yi enduring, suka haƙura, suka yanzu da ka fito daga gida ga mai POS nan a ƙofar gidanka. Ba ma mai POS ɗin ba, kana ma da account ɗin OPay da Moniepoint a wayanka, ka yi transfer ma wanda kake so ka ba mu. So what is there? Menene yake tafiya? Demand and supply ne. In lokacin in demanding yayi yawa, skyrocketing na farashi ne zai tafi. So ku da kuke buƙatar a muku KYC, akwai wanda ya gaya mun fa ya kashe kuɗin mota ya fi 18,000. Daga inda yake zuwa yake hayo mota 8,000, daga za a je shi a hau mota ya zo ya ɗan ci abinci yana jira na Adamawa office ɗin ma na Sizai ɗin babu. Ni ce laifin ka ne. Me ya kawo ka? Saboda kawai kana so amma verify na Sidra? Ga risk na hanya, you are not safe. Ka gane? So sai mutane sai ku koma ku riƙe Sidran ku, ku ci gaba da mining. Ku rabu da su. Demanding ɗin da kuke yi ne shi yasa suke implementing muku manyan agent by agent ne. Yanzu in ka kira wannan zai ce agent ne saboda abin da zai samu. Misali, in kamfanin suna yin shi 5,000, mai imani ne zai ce muku 10,000. Misali fa, saboda abin da za su ɗan fahimta a ciki. Wani zai ce maka 20,000, shi ba zai ci kaɗan ba. Wani ma akwai case ɗin da aka yi ma ni na ga ina ji ko ƙala ban ce ba. Ya karɓa Sidra, ya karɓa kuɗi, kuma ba kamfanin a ƙasa. You understand? Malam Abubakar, mi na ce ba abin da ya dame ni ɗan uwa. Da za ka je baka gaya min ba, balle yanzu da abin ya je kuma in yi magana, ni ba na shiga cikin irin waɗannan issues ɗin. Ni abin da na sani haƙuri, kai enduring. In ka bar Sidranka a ciki, ba su ce wai sun baka adadin kwana kaza in baka je ka yi KYC ba Sidranka zai ƙone, ba su faɗi haka ba. So I see no reason da mutane suka, you understand? So mu yi ƙoƙari mu enduring. In aka bari su kansu ba sa gani na farko an daina zuwa, dole ma in farashin ya yawa ne za su rage farashin. Amma mutanenmu akwai wanda ya kashe kuɗin mota wajen 7,000, ya je aka cire mishi Sidra guda 150, ya ƙara siyar da Sidran kuma ya kuɗin mota ya koma. Haba, haba mana, haba dan Allah, haba. Kuma irin waɗannan al'umman muke tare da su fa. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye. Amma ni dai ina ba ku shawara, wallahi ku yi haƙuri. In aka yi releasing wasu kamfanoni da yawa, Allah zai ba ku sauƙi. Amma dai for now gaskiya ku yi haƙuri. Ku rabu da dole sai kun yi KYC na Sidra don Allah. Ƙyale su. In ba kwa zuwa ku kanku ranku ba zai dinga ɓaci ba. In ba sa rai da ci, Bahaushe ce shi yake kawo yunwa. Allah ya taimake mu. Sai tambayan da na biyu. Malam Abubakar Sadiq, Isra'ila da Iran sun tsagaita wuta? Kana tunanin Isra'ila ba za ta yi amfani da wannan daman ba? To tambaya ce mai hankali. Abin da ni nake so ka fahimta shine bayan da za a yi ka yarda da wanda baya alwala. Bayan da za a yi ka yarda da wanda bai yarda da Annabi Muhammadu ba kuma bai yarda da Allah ba. Saboda shi yana saɓa alƙawari. Ko ba daɗe ko ba jima za su iya samun wannan daman tsagaita wutan. Ko an mamaye su ba su shirya ba suna so su shirya, ko suna so su fitar da wani feji nasu bayan wannan da suka buɗe. Don duk waɗannan abubuwan da kaga suna faruwa page by page ne. Page by mene? Page. Maybe yanzu suna so su je page B ne tunda sun buɗe page A. Shi yasa suka yi demanding tsagaita wutan. Kuma abin da mutane suke kallo kaman irin ba zai yiwu a ce a tsagaita wutan ba. Kuma Donald Trump ya fito ya faɗi maganan cikin wasa da dariya ma yana sai ka ga abin kaman tatsuniya ko fim. Kuma aka tsagaita wutan. So ashe har yanzu yadda mutane suke kallo, America still tana da wannan super power da take da shi. You understand? Ya kamata a ce yadda America ta shiga da bomber Boston ta shiga cikin Ƙasar Iran ta je wannan nuclear facilities ɗin ta musu. Ko sun yi magana a ce kai ina ƙarya ne, kuma jiran ku muke yi. Sai aka ce a tsagaita wuta. 12 days aka yi, sai aka ɗan samu wani ɗan fracas na retaliation wanda ita Isra'ila ta kai, ita ma Iran ta rama. Sai ce bai san me yake damun su ba, amma ya fi jin haushin Iran, sorry, ya fi jin haushin Isra'ila akan abin da ta aikata. So yana ba ma Isra'ila shawara da su janyo jiragen su su dawo gida. You understand? So amma duk da haka Bayahudi ɗan iska ne na gidan gaba, shege ne na gidan gaba. So kai kanka da ka sani ne, psychologically, internationally, bayan da za a yi Iran ta yadda da wai ok saboda an yi sulhu sai ta koma ta zama redundant. A'a, yanzu ne ma za ta ƙara zage dantse. Shi yasa na ce maka yaro da goruba ne sai lasa. Gashi dai Iran ɗin ita kaɗai ce, to ta zama musu goruba, wallahi ba za su iya cizon ta ba saboda ba su da haƙora da za su gatse ta sosai ta ji zafi. Sosai dai su bar ta nan gani nan bari, bayan da za a yi da ita. You understand? Sannan abu na biyu da kai tambaya a kai, me yasa Iran ta tsokale ma Isra'ila da America ido? Tarihin yana da tsawo, amma bari na cutting maka shi in a short form da summarizing yadda za ka fahimta. Ingila ta kasance ƙasa ce da take controlling almost 28 to 23% of the world population a wannan lokacin, saboda ta yi dominating gurare inda ta colonizing ɗinsu to standard. Ka ji wannan? To akwai mutumin da ya fito daga Germany wanda yake faɗa da Yahudawan duniya as of then, shi ne ake ce mishi Hitler. Sauran ƙasashe a duniya da irin su American da irin wasu ƙasashe duk a wannan lokacin sun yi ƙoƙari, duk da ba America take controlling super power ba, sai suka yi ƙoƙari su yaƙi Hitler sai sun kada shi saboda ana taɓa musu ‘ya'ya da ‘yan uwa. To mafi yawancin ƙasashe suna goyon bayan Hitler, a'a, suna goyon bayan Ingila ƙasashe. To kuma Hitler daga Germany yake, shi kuma yana yaƙan mene? Yahudawa a duniya a wannan lokacin. In baka manta ba ko baku manta ba, na ɗan taɓa tarihin shi sama-sama voice na baya, inda cin amana har ya rubutu ya ce zai bar su a duniya ne ba don komai ba, wasu daga cikin saboda mutane su gane su waye waɗannan mutanen. Kuma so far gashi yanzu an tabbatar da su waye a duniya. You understand? So me zai faru? Sai ƙasar Iran, tunda ita ce ƙasa ita ba a colonizing ɗinta ba shekara dubinnai, ita ba colony a kanta. Amma kaga irin su India, irin su gefen Pakistan, duk da lardi ɗaya ne a wannan lokacin da India, kaga Ingila ne ta rene su misali. To sai shi bai bi bayan Ingila ba. Sarkin, that is kaman, yes, sarki, a ce sarki, the king of Iran a wannan lokacin bai bi bayan Ingila ba, sai ya kasance yana backing shi Hitler saboda Yahudu, ya san Yahudu, shi musulmi ne, shi sarkin Iran wanda ake ce mai King Shah. So bayan King Shah ya goyi bayan Hitler, abin sai ya cimma Ingila da Amerika tuwo a ƙwarya. Daga nan suka sa ɗan ba, daga wannan ranar suka sa ɗan ba. Tunda bai zo ya goyi bayan su ba, sai ya goyi bayan Hitler, su kuma suna yaƙi da shi. So bayan sun yaƙi Hitler sun yi demising ɗin shi a doron ƙasa, ya kasance he has disappeared tunda ba kashe shi aka yi ba. To sai suka waiwayo kan Iran. Da suka waiwayo kan Iran sai suka fara mata cinne a lokacin King Shah ɗin. So ya iya bakin ƙoƙarin shi har aka ci galabarsa, sai ya miƙa wuya. Sai ya miƙa ma su Yahudu da Turawan Yamma wuya, that is Ingila da America. Sai ya kasance suna controlling ɗin shi, wanda aƙidar addini yana da ƙarfin gaske a ƙasar Iran. To bayan baya nan kuma shi Shah ɗin ya tafi, that is ya koma ga mahaliccin shi, sai ɗan shi ya karɓa. Ko shi ne ina ga ko ɗan shi ne, ɗayan biyu dai.
Sai abin ya rikice, sai ya kasance sun ɗauki wani abu da suka saba yi a duniya based on manipulation, sai suka ɗauki al'ada da ɗabi'u da ya sha bamban da na Iran, sai suka fara sa musu cewa ya kamata ku waye, ya kamata ku yi kaza, ya kamata kaza. Haka har ya fara irin janyo party a ƙasar, a yi taron wani abu da ya danganci wanda ba musulunci ba. So masu addinin garin kuma abin yana damun su, tunda a wannan lokacin saboda ƙarfin mulkin shi da nuna ɗagawar shi ya kori Khomeini daga ƙasar, saboda abin da yake faruwa ba zai iya jurewa ba. Shi tunda Khomeini a wannan lokacin shi ma babban malami ne yana faɗa, to amma me ya yi juyewar da ba zai iya ji ba. Khomeini sai ya yi hijira daga ƙasar Iran sai ya koma Iraq. Bayan Khomeini ya yi hijira daga ƙasar Iran ya koma Iraq, a wannan lokacin sai Turawa sai suka ci gaba da pumping su juyi akalan ƙasar Iran, saboda suna da abubuwan da Turawan suke so, suna da mai, mai ɗin gaske. So sun yi amfani da su don su cimma buƙatunsu. So sai suka yi amfani da Shah. To a can a hankali abin da shi Shah yake yi a ƙasar Iran, mutanen ƙasar Iran ɗin ba sa so. To sai suka fara bin karatuttuka da nasihohi da maganganu da wa'azoji da shi Khomeini yake yi. So a hankali ya fara convincing ɗin tunanin talakawan. To shi kuma Shah yana da kyakkyawan alaƙa tsakanin shi da Saddam Hussein. Shi kuma Saddam Hussein a wannan lokacin shi ma yana nan yanda ake yi a Iran ɗin, abin yana ɗan ba shi sha'awa amma sama-sama shi ma dai can ba sosai ba. So da alaƙarsa ta ƙarfi da Shah sai yake ce ma Shah, wannan mutumin fa da ya zo Iran ya zauna nan yana yin ƙarfin da nan gaba zai iya zuwa ya fi ƙarfin ka fa. Shin ko ba ka son ganin shi a raye ne kawai? Zan sa a eliminating ɗin shi. Sai shi Shah King Shah sai ya ce a'a, ba abin da zai iya yi da Allah, tun da dai yana wani ƙauye a can gefen Iraq ɗin, ka bar shi ya ci gaba da rayuwa. Saboda giyan mulkin tana ɗiban shi, bai san yadda shi Khomeini ɗin yake upgrading liberty da liver na mutane akan kar su bar Allah, kar su bar al'adarsu, kar su bar addininsu, irin wannan abin. So bayan haka bai ankara ba King Shah, Khomeini ƙarfi da ya fuskanci cewa an riga bai da wani ƙarfi na taɓus a cikin Iran, ba a jin tsoron shi, bai faɗa a ji. To a wannan lokacin sai King Shah ya gane cewa fa ya yi kuskure sosai. Sai ya tafi Ingila da gudu, ya tafi America da gudu, ya tafi France da gudu, yana cewa su yi ƙoƙari su taimake shi saboda Khomeini yana nema ya ɗauke ruhin ƙasar. To sai suka cika bincikensu da spices ɗinsu a duniya, sai suka gane cewa tsakani da Allah Khomeini ya riga ya yi ƙarfi a cikin Iran. Kawai a wannan lokacin Iran ɗin ta riga ta kumbura, fashewa kawai ya kamata ta yi, amma kuma fashewan na alkhairi, saboda za a ɗauke ɗan Yahudi ne da wanda yake bin su da wanda suka yake ɗora musu suke ba shi umarni yake yi, za a zo a kafa daula ta musulunci a wannan lokacin. Sai suka gaya mashi gaskiya, ba wani abu da za a iya yanzu, an fi ƙarfinka, amma za ka iya tafiya for exile, irin ya gudu su ga me za su iya cin bakin zaren kafin lokacin. So wannan abin ya faru, sai kaman wasa kawai sai ƙasan ta hargitse. To shine shigowan juyin juya hali da ya wakana a Iran a wannan lokacin wajen 1940 something haka. So shi kuma sai ya hau jirgi sai ya gudu. Wace ƙasa ya tafi ne? Ba dai America ya je ba. Wata ƙasa ya tafi a cikin Europe ɗin nan ya gudu shi King Shah ɗin. To a haka Khomeini ya taso daga Iraq ya taho. So a tarihi ba wani mutumi da aka taɓa yana cikin Guinness Record of History, ba wani mutumi da aka taɓa tarban shi a duniya kamar yadda aka tarbi Khomeini. Aƙalla approximately tarihi ya tabbatar da cewa sama da mutum miliyan 7 suka tarbe shi a jirgi. So bayan an tarbe shi ya shigo, a hankali aka zo aka dinga implementing, aka dinga implementing, ana ƙara gyara ɓarnan da Shah ya yi a ƙasar Iran. To shine suka riƙe har yanzu. So a wannan lokacin shugaban ƙasar Pakistan abokin Khomeini ne, Suna da wata alaƙa. Shi ma yana baƙin cikin abin da Shah yake yi a Iran. So bayan wannan ya tafi, sai ya gaya mashi cewa shi shugaban ƙasan Pakistan. So bayan haka ya faru, sai ya ce to ya kamata ku zage dantse, saboda fitar mutumin nan da ya yi, maybe akwai iya yiwuwar cewa waɗancan ƙasashen da suka tare da shi za su iya kitsa wani manaƙisar da zai iya dawowa nan gaba. To tun daga wannan lokacin Iran ta fara tunanin mafitarta. So ɗaya daga cikin ilimomi da Iran ta samu na harkan ƙera rocket da tunanin fara amfani da nukiliya ya fito ne daga shugaban ƙasar Pakistan a wannan lokacin. Ina ga na manta sunan shi, amma akwai something Khan a ciki. Na manta sunan shi gaskiya a tarihin, amma akwai Khan a ciki, Khan. Akwai something Khan ko Umar ko waye na manta. Akwai Khan a ciki, shugaban ƙasar Pakistan na wannan lokacin. So shi ya fara faɗa mishi yadda ma ake iya yi har a yi making nuclear. So ta ina zai iya fara nunar mishi da inda za a yi making nuclear. To daga nan ƙwaƙwalwarsu kuma Iran ɗin ta fara buɗewa. So spices ɗin Isra'ila da America sun sani, saboda ita Isra'ila a wannan lokacin kaga ai bata gurin aka yi. To kuma sai aka ƙara ƙulla wani munafinci tsakanin shi Saddam Hussein da Iran ɗin, har ya kasance yana ta yaƙan Iran ɗin saboda kawai a kaudar da mene da shi Khomeini ɗin. Shi ma Allah bai ba shi nasara ba. Ƙarshe kuma shi ma tashi ta kasance da Yahudawa da Nasara. So tarihin yana da tsawo. To tun daga wannan gaɓar Amerika ta sa ma Iran ido, ba ma Amerika kawai ba da sauran ƙasashe, kuma suka dinga rubutu a kai, saboda na farko an datse musu ɗiban mai a arha, an datse musu wasu abubuwa. Duk inda musulunci yake suna so su ga sun yi amfani da rubutunsu da wasu democratinsu, democratic ƙaryarsu da wani iskancinsu, sun zo sun zuba a ƙasar da akwai addini. So fiye da shekara dubunnai abin da suke yi a duniya kenan. To amma yanzu ana kan advanced knowledge ne, wanda yana da kyau mutane su fahimci haka. Sa muku shubuha, a rubuta muku ƙarairayi, a ce muku eh ai kaza ne, addini ne, su shigo su karɓi al'adanku, kamar dai abin da ya faru a ƙasar nan. So yanzu inda suke kallo za su yi shine za ka ga Saudiyya a ce za su yi hosting World Cup, in za a yi boxing a ce Saudiyya za a kai, in za a buga wani tournament na ƙwallo a ce Saudiyya za a kai. Yanzu ya ce mata za su iya kaza. Kun ga to irin wannan abin suke sa maka a ce wai mutane suna da freedom. To har gobe regime change ɗin da suke buƙata ya faru a Iran, similarities ɗin wannan abin suke so a dawo da shi, saboda wai suna so su yi amfani da human rights target. So ta nan ne za su gurɓatar da ku, su raba ku da imanin ku, su sa muku shubuha, su shagaltar da ku kamar yadda suka shagaltar da sauran ƙasashen Larabawa. So Iran kuma ba za ta yadda da haka ba. To wannan kaji musabbabin ƙiyayyar tun farko. So lokaci ba zai bani ba dama har na ƙara shimfiɗa bayanan. So amma akwai kuskure a cikin wasu daga cikin tarihihin, akwai malamai na waɗanda in sun saurara za su iya kira na su gyara min. In Allah ya bani iko a na gaba zan iya cewa to guri kaza kaza ne. So Allah ya datar da mu. Allah ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.